Kallon mu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri namu mai albarka. Shirin da ke tattaunawa wato a hukuma da jama'a. Shirin Hukuma da Jama'a shiri ne da ke tattaunawa da ma'abota ofisoshi, wato waɗanda Allah ya baiwa dama, musamman cikin wannan gwamnati ta mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shugaban tarayyar Najeriya. A yau ma ma iya cewa wannan shiri namu ya yi dace, don kuwa muna tare da mai girma ministan harkokin noma da kuma lamuran karkara na tarayyar Najeriya, Honorable Alhaji Muhammad Sabo Nanono. Ranka ya daɗe, barka da warhaka.
Assalamu alaikum, sannunku da zuwa.
Masha Allah. Ranka ya daɗe, a daidai wannan lokaci da muke tattaunawa da kai, an ɗan ɗauki tsawon lokaci cikin wannan dama da Allah ya bayar. Za mu so a yi wa masu kallonmu wato da sauraronmu bayanin wani irin nasara aka samu a wannan dama da Allah ya bayar.
To, na farko dai, idan ka ɗauko tun daga shigowar mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya ba harkar noma da raya ƙasa a gabansa, kuma ya ɗauki matakai da dama na taimakawa manoma da kuma ƙirƙiro waɗansu ƙa'idoji na gwamnati domin a taimaka, a tabbata an taimaka manoma. Wannan ya sa ƙasan nan dai kusan za a ce tun daga ya hau zuwa yanzu, da taimakon Allah da taimakon mutane, ya sa yanzu dai muna noma abincin da za mu ci. Ban ce maka babu matsala ta abinci ba nan da nan da can da can, wato wannan abu ne na rayuwa da yakan zo. Kuma bayan da za ka ce abu gabaki ɗaya aka warkar da shi. Wani matsalar rashin abincin tana tasowa ne ma ba wai abincin ne babu a ƙasa ba. A'a, abin da za a sayi abincin ma ya zama matsala. Kuma akwai kuma abincin wani inda yake ɗin, kafin ka ɗauko shi ma ka kawo shi inda ake buƙatar tasa, ba ƙaramin matsala ba ce. Ba dai za a rasa, amma dai kowa ya duba zai ga an sami natsuwa ta wannan hanya. Akwai matsaloli da dama waɗanda suka shafi harkar noma, kamar harka ta tsaro, wanda kowa ya sani kuma ana shan maganganu a kan shi. Akwai kuma ta wani ɓangaren, musamman a wannan shekarar, an ɗan sami matsala ta rashin taki, domin ka je kasuwa za ka ga kuɗin taki ya tashi, amma yanzu gwamnati ta ɗauki matakai don Allah da za a warware waɗannan abubuwa.
To, ranka ya daɗe, akwai shiri, ko da ke kafin mu kai ga wannan shiri na gaba. Ka yi magana akan abin da ya shafi wato noma abin da ƙasa tana iya noma abin da za ta ci. To amma inda abin yake bai wa mutane mamaki shine ya aka yi abin yake yin tsada, muna iya noma kuma wanda za mu ci.
Eh, akwai dalili. Tsadar abinci gaskiya watan nan 2 da ya wuce shine ya tasa da tsadar abincin nan.
Wato kamar lokacin bayan yanayi na corona.
Yes, yawwa, kaga yanayi na coronavirus nan ya kawo matsala, musamman ga abincin ma a wani guri ba za ka iya ɗauko shi inda ake bukatarsa ba. To wannan gaskiya ya ɗaga abun kuɗin abinci ƙwarai da gaske fiye da yadda mutane ba sa zato. Na biyu, musamman abin da ya shafi harka na shinkafa, an samu ɗan matsala, farashinta ya tashi. Dalili kuwa, ita kanta kuɗin da kake noma shinkafar ya tashi, ba kamar yadda yake da ba. Na biyu, na uku, akwai kuma da yawa masana'antu na sarrafa shinkafar nan yanzu sun yi yawa a ƙasar nan. Kuma abu ne mai kyau, Amma kuma saboda yadda muke nomanmu, noman bai kai level na su wanda masana'antun nan za su samu abin da suke so su sarrafa kamar yadda ya kamata ba. A na uku, na huɗu, akwai ina ganin a mutane da suka ɗan tsorata da COVID ɗin nan da kuma da yan abubuwa, waɗansu suka dakatar da sai da abincin su ga yadda yanayin zai kasance. Kuma idan za ka duba baya, duk shekara idan damuna ta kusa kama ko ta kama, kafin ta tsaya daidai, akan samu irin wannan tashin hatsi, musamman kamar gero, wake, dawa da ita kanta shinkafar. Dalili ku shine manomi yana dan ajiye abin da ya noma bara, su ma masu sayarwa a kasuwa suna dan ajiye abubuwan su ga yaya ina damunar ta dosa. Da ruwa ya zo ya kwanta ya yi labulin, to sai ga kuma an fito da abincin ana sayarwa, sai ga farashin ya yi ƙasa. Dan ina fatan Allah yarda, dan kaga yanzu sabuwar masara a wani gurin ta kusa kawowa, amma bata kawo ba. Yanzu aka samu wata ɗaya ko biyu nan, sai ga kuma in Allah yarda, in dai Allah ya taimake mu damunar ta tafi yadda take muke so ta tafi, za ka ga kayan sun an samu sauƙi.
Ranka daɗe, akwai shiri da kuke da shi na baiwa wato musamman mutum miliyan 5 wato tsari na noma ko? Shi ne nake so mu ji yaya wannan tsari.
To, maganar ba mutum miliyan 5 ba ce.
Agricultural revolution din da nake so a yi mutane bayani.
Eh, wato shi wannan bashi da Central Bank za ta bayar, wanda ke Central Bank dai banki ne na gwamnati, za a ba da shi babu ruwa. Gwamnati ita ta ɗauki hakkin biyan ruwan. Kuma waɗanda za su samu gajiyar wannan bashi daga mai eka 1 zuwa eka 5. Bashin nan ba kuɗi za mu ɗauka mu baka ba, kayan aiki za mu baka, abin da ya shafi iri mai kyau, abin da ya shafi taki, abin da ya shafi abin nan na kashe kwari da dai sauran abubuwa da ya kamata, duk wani bukatu da yes, za a baka shi. Kamar kowace eka na masara mun san nawa za a kashe, kuma za a saya ma kaya na waɗannan abubuwan da aka faɗa, zai kuma zo hannunka, ba zai fita hannun wani ba. Yadda muka tsara abin, akwai waɗanda yake dama suna harkoki da manoman, kuma ba ma'aikatan gwamnati ba ne, a'a, ma'aikatan kansu ne, kamfanoni ne waɗanda dama suna organizing farmers, suna ba su abubuwa na noma. Idan an noma, in an yi girbe, an cashe, an yi komai, sai a yi lissafi abin da ake binka, ga kayan nomanka nan, ka ɗiba ka biya, abin da ya rage kuma naka ne. Wannan ɗin mutane ba su sani ba, yana aiki sosai a ƙasar nan ƙwarai da gaske, a kuma ya kusan duk ƙasar nan, musamman a jihohinmu nan na arewa, gaskiya ba inda ba a wannan. To, ta hanyoyin wa'annan mutanen za mu bi. To kaga in ka bi ta hanyoyin wa'annan mutanen, su wa'annan mutanen suna da a sun san aikin, sun san manoman, kuma a cikinsu suke, kuma suna da tsari kyakkyawa yanda ba wani wanda zai shigo ya cuci manomi da za a ce an bashi kaza na taki, an baka kamar taki buhu 10, a zo kuma ka kare a samun guda biyar ko uku. A'a, su wa'annan kamar dan juma da dan jummai ne da su da manoma. Ta wannan hanya za mu bi in Allah yadda.
Wani lokaci za ka ga gwamnati na ƙoƙari wajen samar da irin wannan kaya, amma sai abin ya kasa zuwa. Wannan tsari kuka yi wajen ganin cewa kun hana waccan matsala?
To ai shine nake gaya maka, ga ta waɗanda suke zaune da manoma suke aiki, ta wannan hanya za mu bi. Ba za mu bi ta hanya ba cewa ko ma'aikatan gwamnati ko kuma 'yan siyasa da za su zo su tattara kaya, a za a ce kai manomi karo, kuma ba manoman ba ne irin wannan. Duk wanda kaga an ba shi kayan noma ya je ya sayar, da ba manomi ba ne. Kai ka san mutumin da ka ba. So kada ma ka zata wani abu zai fito daga nan, bashin ma ba zai biyu ba. Yawwa.
Haka daɗe, kuna da shiri a wannan ma'aikata na batun koyawa matasa wato noma na zamani har mutum 7,700 na jin da 40, ko kuma 7,000 ne da 700?
A'a, ina jin wannan kana watakila akwai wani tsari da a Ministry na Labor da Kwadago suke yi, wanda yake a Kowace jiha, kowace local government za a ɗauki mutum 1000.
To adadin local government?
Adadin local government. Za su yi aikace-aikace, za kuma a biya su hakkinsu na 20,000 20,000 har zuwa wata 3. Shine ina jin har yanzu wannan ana tantauna yadda za a bullo wannan hanyar a majalisar a national a majalisar ƙasa.
Wannan dai abin bai tabbata ba kenan.
Wannan abin bai shafe mu mu ta nan ba. Amma mu muna da tsarinmu. Na farko, muna da tsari na horar da mutane waɗanda a Hausa ake kiransu malaman gona na zamani, a kamar 75,000. Bayan wannan 75,000 ɗin, yanzu akwai 130,000 na N-Power waɗanda yake sun san sha'anin agriculture. Duk za mu mai da su su shigo cikin wannan tsari, waɗanda su ne za su rinka zagayawa suna kula, suna koya mana manoma yadda za su sa taki, yadda za su yi shuka, yadda in waɗansu ga waɗansu abubuwa na annoba ya taso za su sanar da sauransu. Kasan a ƙasar nan ba wa'annan ma'aikata sun yi ƙaranci. Da can da noman bai kai haka ba, akwai mutane da ana kiransu malaman gona. Malaman gona ne su ne wanda suke zagaya duk ƙasar nan suna gaya wa manoma wannan taki ga yadda za a sa shi, yadda shukan nan da za a yi, ga wannan tazara da ba in ta gyaɗa ce, in ta auduga ce ga yadda za a yi, in ta gero ce, in ta dawa ce ma ga yadda za a yi. To yanzu wannan abin ya dan mutu, amma yanzu muna ƙoƙari mu farfado da shi, kuma ya zama dole, musamman ma wajen saka taki. Yawanci za ka ga waɗansu abubuwan da ake nomawa abubuwa ne da za ka iya sai da su a waje ka sami wani abu mai daraja. To amma saboda ba a san yadda ake saka wannan taki ba, shi takin sai zo yi yawa a cikin wannan abin da ka noma din, sai ya zama na kasuwarsa ba za a iya sayan sa a waje ba. Kamar abin da ake kira, akwai wani jan wake nan da ake magana, yana da kasuwa babba a waje, musamman a European Union. Amma unfortunately, saboda wannan akasi da aka samu, wallahi ba suka daina, baya tafiya kamar yadda ya kamata.
Dan kai daɗe, Hausawa kan ce rigakafi ya fi magani.
Na gani.
In kai duba da irin kunno kai da cutar kwari ta yi musamman a wannan yanki namu na Afirka maso gabas, wanne irin shiri gwamnatin tarayya ke da shi a wannan ma'aikata wajen ganin cewa ta ɗauki mataki tun kafin abin ya zo gare mu?
To, na farko dai akwai ƙungiya ta duniya wacce ake kira FAO, Food and Agricultural Organization. Tun wata 2 da ya wuce zuwa 3 ta sanar da mu akwai ƙalubale wajen abin da ya shafi fara da take zuwa take maimaye ƙasa ta ɓarnar. Ta yi a East African countries, ta yi kuma ina jin a Central African countries. Suna tsoron cewa wannan locust nan za su iso Chad, za su iso Nigeria, za su iso watakil Libya da Southern Sudan, da kuma ya tafi dai gashi nan kasashenmu na West Africa. To kaga abin da ya shafi Chad kusan ya shafi mu, abin da ya shafi Niger kusan ya shafi, tunda muna da boda ɗaya. Wannan ita sa bai fi wata guda da rabi ko wata 2 ba na je Kebbi ne launching wannan na aerial spray da za a yi a wanda states ɗin na jin musamman Kebbi, Sokoto, Katsina, part of Kano, Jigawa da Borno da Adamawa, su suka fi zama kusa da waɗannan abin nan ɗin. To mun riga mun yi shiri na wannan don mun tsara su kansu jirage da za mu haya, mun sanar da su, mun sa su a layi. Abubuwan da ake buƙata na wannan spray ɗin duk yana hannunmu yanzu. Kuma mun sa duk waɗanda suke ma'aikatanmu ne da suke waɗannan jihohin nan su tsira ido, da sun ji wannan magana ta tashi. Yanzu lokaci ne na waya, za ka sanar ka ce ga abu ga wannan ya tashi, sai mu gaya musu kawai su je su gaba da aiki. Yes.
An gaba ranka da san kamar an amsa tambayar na a baya, amma dai zan so a ƙara maimaita. Rufe boda da aka yi, wato kusan manufar ita ce an rufe ne don wato a dogara da kai akan harkar noma. Kuma duk da yawan shinkafar da muke nomawa a wannan ƙasa, bai sa farashin ya canza ba. Ina gizo ke saƙa?
To bari in gaya maka. Na farko dai ina jin ba wata gwamnati da taɓa a ƙasar nan ta yi irin wannan abu da shugaban ƙasa yi, wannan rufe boda ɗin nan.
Mutane suna ganin kamar an matsanta musu ne, amma abin zai ya zama alheri kuma zai ci gaba da zama alheri, musamman kamar hayaniyar shinkafa da ake yi don ita aka fi magana a kai. In ka ga shinkafar da ake shigowa da ita a ƙasar nan a baya, ta hanya ta bin ka'ida kuma ta wacce ake shigo da ita da boda, wannan ita sa muka lalace, muka daina ma mai da hankalinmu akan noman shinkafa ɗin nan.
a baya,
Shinkafar nan, idan ka ɗauki Taraba, ka ɗauki Niger State, ka ɗauki Kwara, ka zo ka ɗauki Jigawa State, ka ajiye Kano ma waje ɗaya, kuɗin nan sun isa su shinkafar da za mu ci da ƙasar nan A Najeriya gabaki ɗaya, maganar gaskiya.
a Najeriya.
Idan ka sauko kuma other states irin su Kano, su Sokoto, su Kebbi, su ina ne, in dai aka ba da muhimmanci akan wannan, sai dai mu aika da shinkafa waje. So kuma lokacin da ba a rufe boda ba, duk yawanci kamfanonin mu da suke sarrafa shinkafar nan a zaune suke, ba sa aikatawa. Waɗansu ma sun rasa yadda za su yi. Waɗannan ƙananan masu sussuka shinkafa na Kura da sauran gurare masu makamancin haka duk a tsaye suke. Da aka rufe boda ɗin nan, duk masana'antocinmu na sarrafa shinkafa sun tashi. Akwai wanda yake tan 180 har zuwa 400 a Kano, akalla sun kai 14 a yanzu haka maganar ne. Akwai matsakaita sun kai 32. Barana kuma wannan da ake yin sa can, wannan wasu a dubbai suke. Duk mutane yanzu sun zo suna samun aiki. Magana Allah da Annabi, in dai za a yi wa gwamnatin nan adalci, ba a ci nasara akan wani abu ba. Kuma yau da Allah ya sa ba a ɗauki wannan matakan ba, a ina muke da yau?
Musamman lokacin da corona.
To ai har yanzu tana tare da mu. Da shinkafar da ake kawo ta, ya za a kawo ta in ma kana da kuɗin da za ka sayi ta tukunna? To ban ma ba kuɗin da za ka sayi ta. To da yanzu an shiga halin kaka na kai. To amma da Allah ya sa ita wannan gwamnati ta sami hangen gaba a wannan, kuma shi shugaban ƙasa ya dage, duk abubuwan da za mu iya yin su a ƙasar nan mu yi su, mu ci da kanmu, ya fi mana alfanu. Wannan zai sa mu sama mutanen mu aiki, kuma ya zama muna da food security, ba za mu samu matsala ba. To har yanzu waɗansu suna harbe-harben kafa, amma duk zancen banza ne. Waɗansu ma tsoro, ai in wata gwamnati ta zo za ta canza. In dai ba gwamnatin mahaukata ba wacce aka tsinewa, wace ce za ta zo ta canza wannan tsari? Magana Allah da Annabi ake yi, kuma maganar ƙasa muke dubawa, ba wai wani mutum ba. You know?
To nan kai daɗe, wa'yancan mutane da ke ta ƙoƙarin yin kamfanonuwa, wanne tsari gwamnati ke da su wajen cewa an samar da daidaito wajen farashi? Domin a da shinkafa da ake kawo kusan kowace tana da irin nata farashi. To yanzu kuma tamu ce ta ƙasa da ke a ƙasa ake yi. Akwai tsarin da gwamnatin tarayya take da shi wajen ganin cewa an samu daidaito na farashi?
Ai babban abu ɗaya ne da za a yi: manoman mu su zake dantse, mu kuma gwamnati mu ma mu zake dantse, mu tabbata mun kosa su da taki. Muna da duk wani dama da Allah ya bayar ta fito da ta yin shinkafa a ƙasar nan, wanda kuma za ta ci da ƙasar nan, ta ci da ma maƙwabtanmu, amma kai ta duniya. Ina so in gaya maka, shekarun baya wa yake magana shinkafa, wa yake maganar Najeriya ma tana yin shinkafa? Amma yanzu mu ne na 13 a duniya. 2019 ƙasar nan ta yi shinkafa tan miliyan 1, tan miliyan 5.1 na shinkafa, wanda ba taɓa yin haka ba. To kagan aka matsa gaba za mu shiga sahun mu ne na 13 a duniya, a Afirka kuma mu ne na ɗaya. To kaga yanzu aka tashi aka ci gaba da wannan harka yadda ya kamata a ci gaba da ita, ina gaya maka, in dai mun tsaya sosai mun dage, nan da shekara 5 sai dai ka yi magana cewa za mu yi shinkafa kamar tan miliyan 15, tan miliyan 20. Daga nan duk waɗansu masana'antu da za a zo a kafa a ƙasar nan ba za su rasa shinkafar da za su murza ba. To amma muna roƙon mutane su mai da hankali, kuma gaskiya mutane sun mai da hankali akan wannan a shuka shinkafar. Za ka gani 'yan shekarun nan, wanda da yake yin eka 1 yanzu ya zo yana yin eka 3, eka 4, eka 5. Wanda yake eka 5 yanzu 10 zuwa 20 yake hari. To abin da za a yi, mu kanmu a matsayinmu na mutane, Mu rungumi wannan abin, mu ci gaba da shi. Ita gwamnati, inda matsalar take, musamman mu sha'ani abin da ya shafi taki, a tabbata muna da masu sarrafa taki a nan ƙasar, kamfanoni guda 32, ina jin guda 31 duk suna aiki. To su kansu wa'annan ya kamata su zage dantse. Bai kamata a ce ma taki ya yi wahala a ƙasar nan ba. Ya kamata duk wata hanya da za su bi, da za su nema da gwamnati, su nema a yi musu, su ci gaba da wannan abubuwa, sai ga duk matsalar Allah da ta zama daidai.
So na ka daɗe, bisa tsari shirin nan akan ɗan tsaya minti 1 don a sha ruwa. Masu kallon mu da sauraron mu, kada a manta ana sauraron wannan tattaunawa da mai girma wato ministan lamuran gona da kuma karkara na tarayyar Najeriya, wato Honorable Alhaji Muhammad Sabo Nanono.
Masu zagaya Najeriya, kayan unhwanin gona ko ina aje a kai, mu kare mutuncin ƙasar da mu kare mutuncin
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na mai albarka, a shirin Hukuma da Jama'a, shirin da ke kawo muku tattaunawa ta musamman tare da mai girma ministan wato noma na tarayyar Najeriya, Honorable Alhaji Sabo Muhammad Nanono, daga nan wato birnin Abuja a tarayyar Najeriya, tare da ni Yakubu Hussaini Muhammad. Ranka ya daɗe, a mutane na ganin ya kamata a yi bayanin makasudin abin da ya sa za a ciwo zunzurutun wato bashin kuɗi har 1.2 biliyan da gwamnatin tarayya za ta ciwo akan abin da ya shafi wannan ma'aikata taka. Menene makasudin ciwo wannan bashi?
Wannan kana maganar a kan noma, harkar noma ta zamani wanda ake kira mechanization, shine wanda gwamnati za ta ciwo wannan bashi wanda za a yi wannan. Na farko dai, ina son mutane su sani, duk duniya yanzu ƙasashen Afirka su ne suke da kashi 65% na gurin noma a duk duniya.
Kenan kusan Afirka ke ciyar da duniya.
Ita za ta ci da duniya nan gaba. A ina maka magana Dama fili na noma.
Ok, fili.
Eh, su can ai sun fara cikewa, gonakin sun fara yoyewa. Idan ka ɗauki wannan 65 ɗin nan, kashin nan yana Afirka. Za ka gani daga cikin 65 ɗin nan, wacce ƙasa ce a Afirka da take da wata dama? Ba irin Najeriya. Dan Allah ya mana arzikin noma, muna magana cewa aƙalla mu samu kashi 30%. A ƙasan nan yanzu muna da guri wanda za a iya noma kusan hekta miliyan 92, amma abin da ake nomawa hekta miliyan 34. Ita ma hekta miliyan 34 nan tana da akasi, ba a noma ta a tabbata an samu abin da aka sama wanda ya kamata hekta ta bayar. A duk duniya kusan za ka ga hekta akalla ko ma menene ake noma zai baka wajen tan 10. A nan da kirke baka tan 1.2. Me yasa? Rashin noma na zamani. Bara maka ita gwari-gwari, ba mu da tarakta a ƙasar nan.
Wato ba mu da motocin noma.
Babu. Bara baka wani abu ka lura da shi: duk kilomita, square kilomita 100 a ƙasar nan, tarakta bakwai ce kawai.
A yanzu
A yanzu haka tarakta bakwai ce kawai duk kilomita 100. Yanzu wataƙila daga nan zuwa Abuja sai ka je har Kaduna ba ga tarakta tana aiki ba. Ɗaya kenan. Na biyu, Kenya ita ce a Afirka da tafi kowa noma na zamani. Su kan suna da tarakta 27 a cikin kilomita, a square kilomita 100. Abin da yake ka'ida, ya kamata a ce kowanne square kilomita 100 akwai tarakta 127.
Shine wanda
Shi ne stand zaka ce da ake cewa standard.
Amma wannan zai sa a daina noman hannu ma gaba.
A'a, ba zai, a'a, daman muna, amma kuma noman hannu zai ba da taimako ta wata hanyar. Idan ka ɗauki ƙasashe manya-manya, waɗansu su tarakta 2,200 Square kilometer 100, inda za ka yi noma kai da kake na duke, watakila na kwana 7, tarakta rana ɗaya za ta yi maka shi, ba ma zai ba ma ta ciki rana ɗaya ba. So ya za ka haɗa wannan? So idan kana so ka warware waɗannan abubuwa, wannan noma na zamani ɗin nan wanda ya shafi tarakta ɗin nan, sai ka kawo shi. Shi yasa muka ce wannan noma na zamani da za a ciwo shi, ba zuwa za mu yi ba manoma tarakta kyauta ba, bashi ne. Su ma bashi za mu ba su. Abinda muke mu dai mun ba da garanti na wannan bashi, amma kuma mun yi organizing, za mu yi organizing service centers 232, waɗanda ka local government wani 774, waɗanda ba su shigo ciki ba local government ne na cikin birni, amma duk waɗanda suke, yes, amma duk waɗanda suke cikin ƙauyuka sun shigo.
Kowace?
Kowace service center ɗin nan akwai tractor hiring unit, akwai guri na administration da na'ura, akwai guri na makanikanci, akwai kuma guri na store.
Duk a cikin wannan kuɗi da ake so za a
Yawwa. Sannan ita wannan tractors ɗin nan, akwai wani abu da ake kira tracking system, an sa mata. Duk inda tractor ka take aiki, za ka san a ina take aiki, yawan aiki da ta yi, kuɗin da ta samu. So sannan an yi organizing in such a way idan tarakta ta samu matsala, daman ga makanikai. Kuma akwai abin da ake kira abin nan, abin da za a baka wanda ya shafi noma, wanda ya shafi taki, wanda ya shafi iri, wanda ya shafi maganin kwari, duk yana cikin wannan tsari gaba ki ɗaya. Farmers, in kana half acre ce da kai ko eka 10 ce da kai, za ku zama kuna cikin cluster. Muna so a yi mana aikin noma, a zo a yi lissafa nawa mai rabin hekta zai, mai rabin eka zai bayar, nawa mai eka 5, mai eka 20 ma zai bayar. A je a yi muku inda za ku kwana 7 kuna yi, a rana ɗaya an gama muku aiki, ku je ku ji da shukan ku, ba wata matsala. Ina fata ka gane. To wannan bashi da za a ba mutum, kai abin da za ka saka kuɗinka da za ka gina wannan service center da office ɗin da workshop ɗin da menene, watakila ba zai wuce miliyan 8 zuwa miliyan 10 ba, amma za a baka kayan aiki na wajen miliyan 150. A so an baka tare, an ba da wannan service center ɗin tarakta kamar 10, kowace tarakta yanzu wajen miliyan 14 ne da dubu 500. To kuma ka haɗa da waɗannan working capital da za a baka, ka san ba ƙaramin abin nan ba ne. To yanzu duk Allah da Annabi, in dai muna son gaskiya, in ba wanda bai san kansa ba, waye wannan dama za ta bashi da ta kauce masa? Ka saka miliyan 10, an baka kayan miliyan 150. Kuma tarakta, ni manomi ne, na san yadda take. A gona ta wani sa ina hayar tarakta akan 75,000 a rana, na ci sa'a 65,000 a rana. Ita abin da za ta sha da ita da mai lura da ita da sauransu gaba duk bai fi 30,000, 35,000 ba. A kowace rana za ka ajiye 30,000 akalla. Idan ka lissafa aka yi tafiya, tafiya ta yi tafiya, in ka lissafa a cikin shekara 7 zuwa 8 za ka biya tarakta ɗin nan. Tarakta in dai kana lura da ita sosai, za ta yi maka shekara 25.
Ana ci gaba da
Ana ci gaba da abin nan. Lokacin nan ka manta ma da wannan bashi, ka biya shi. To mutum wanda yake da dama, ko kamfani da yake da dama, ko mutane ya sa group da suke da dama, ya za su yadda wannan damar ta wuce su? Kuma mutane suna cewa ai Najeriya ce, ba zai yiwu ba. Yana yiwuwa, kayan gwamnati ne ake bata, domin kowa ana ganin ba na kowa bane, amma kai naka ne wannan, ba na gwamnati bane, kuma ka san bashi zaka ka yi wasa da shi. Muna gani ai abin da ya shafi in naka ne zaka yi, abin da zai in a hannun gwamnati ne ba zai wata ɗaya ba, kai in naka ne sai shekara 10 kana amfani da shi, domin kai ka san naka ne.
Ranka ya daɗe, idan aka ce noma, sau da yawa mutane sun fahimci noma kamar irin iya abin da ake noma na gona shine noma, wannan kuma akwai ɓangaren abin da ya shafi dabbobi. Wani irin tsari wannan ma'aikata take da shi wajen ganin cewa ta kyautatawa wato manoma dabbobi?
To yanzu dai mun ba da himma a abin da ya shafi makiyaya ƙwarai. Da an fito an yi hayaniya da kanta, amma ina son mutanen ƙasar nan su fahimta. Dabbobi da muke da su a ƙasar nan, aƙalla in ka mai da su su zama naira, sun kai wajen tiriliyan 33. Wannan fa arziki ne na ƙasa, abin da ake kira national asset. Da shanu Da awakai da tumakai da dokuna da alade da gasu nan dai, duk gasu nan da sauransu. Waɗannan huluna suka tattara wannan. A daina ganin cewa Bafulatani yana da shanu kaza. Ah, eh, shi ai a hannunsa suke kawai. Amma in an tashi haɗa arzikin ƙasa ga baki ɗaya, shi ma sai an haɗo da wa'annan shanun nasa, domin arziki ne na ƙasa gaba ɗaya. Kuma hayaniyar nan duk ana yin ta akan shanu, amma ba yau ake wannan hayaniya ba. Amma a lokacin akwai fahimta, zama za a yi, mai unguwa ma sai ya kashe rigima, ba za ka sake jin wani abu, kuma za ka ji ana rigima, ana sare-sare da sauransu ba. Amma me ya jawo wannan? Waɗansu abin sun zo ba yadda za ka yi da su. Population na Najeriya da nawa yake? Yanzu kana maganar miliyan 200. Mutanen nan kowa sai ya nemi gun da zai noma. Hanyar da Bafulatani yake bi an nome, ko inda suke kiwo an ba an nome. Dole dama za ka samu wannan. Amma shi kuma Bafulatani dole ya lura, rawa ta canza. Dole ne su ma da ka je kana jan shanu guda 100, waɗanda yake in ka zauna ka tsara guda 10, guda 15, sai su saya maka wannan 100 ɗin, kuma ya rage maka wahala. To wannan tsarin muke so mu bi, kuma muna kansa. Kuma in Allah da za mu fara da Gombe State, maganar ma ta yi nisa akan wannan. Suna da makiyaya hekta wajen 200,000. Wannan ta gwamnati ce, ba ta wani bace. Barna a ce za a hayaniya. Na ɗaya kenan. Na biyu, mutane sun shigo, mutane masu zaman kansu sun shigo wannan harkar yanzu. So maganar kiwo, musamman na shanu, ta zama kasuwanci. Ba wata rigima, babu, ba wani magana ka je coci ko ka je masallaci kana rigima. An wuce nan. In kana so ka yi, in ba ka so ba dole. Amma ina so su lura cewa shi Bafulatani abu uku yake buƙata: gurin kiwo, ruwa da ɗan security kaɗan. Kuma ɗan security ma da yake nema, wanda an samu yan rigima ne a je a settling hayane su. Kuma ina so mutane su lura, ni Bafulatani ne ko manomi ne, kuma na san yadda abubuwan da suke tafiya, kuma a cikinsa na tashi. Bafulatani yanzu za ka ga yaro shanu biyar ko guda 10, already millionaire shi ne shi. Domin saniya sai ka je ka sai da naira 150,000, 200,000. Ka gaya mun a ƙauye mutane nawa ne millionaires? Kuma duk wa'annan da suke hayaniyar fa, su Fulani akwai abubuwan da suke wanda mutane ba su sani ba. Yawanci a ƙauyuka su ne suke ba mutane ƙananan 'yan kasuwa ba shi je su ci gaba da kasuwanci. Mahauta kwa daman kowa ya sani, za su je su ciyo saniyar abin da sai lokacin da suka dama, sai shekara 10 bai dawo da ya ina kuɗin nan ne, ya ce wallahi jauro a haƙura dai sai ka dawo, sai shekara 10 bai sake dawowa ba. Wannan ba taimakon ƙasa ake ba? Da taki da suke ba duk ba taimako? Kuma in ka ɗauki saniya ɗaya yau ka yanka ta, mutum nawa ne suke cin abinci a kanta? Daga mai abin nan, mai mota da zai ɗauko zuwa inda za a zo mayanka a yanka ta, daga nan a raba mai tsire, a raba mai dafa abinci, a raba menene da sauransu. Duk wannan ba arziki ne na ƙasa ba? In babu ita sai ka sayo a waje, ka sayo kuma da tsada, kuma ka sayo ma baka san abin da ka sayo ba. To dan mai mutane ba sa fahimta da wannan?
Masha Allah. Ranka ya daɗe, daga ƙarshe, wani irin sako kake da shi musamman ga manoma na Najeriya, kuma duba da irin wannan yanayi da ake ciki cewa har yanzu dai coronavirus tana nan bata wuce ba?
Corona ɗin nan muna fata za ta wuce, kuma Allah da Allah zai raba mu da ita, shegiya ta tafi. Ya ɗaya kenan. Amma na biyu, akwai sako da shugaban ƙasa ya faɗa kullum, shi zan ci gaba da nata: mu noma abin da za mu ci, mu ci abin da muka noma. Ya kama magana kenan. Duk ƙasa, duk girman ƙasa, duk arzikin ƙasa, in ba ta iya ci da kanta, banza ce. Shine rufin asirinmu. Kuma ko mai mutum zai faɗa, akalla ba wanda zai iya canza wannan magana da shugaban ƙasa ya faɗa. Ya ka Yes, mu dogara da kanmu, mu noma abin da za mu ci, mu ci abin da muka noma.
Su dogara da kansu.
Ba ka cinta kenan.
To masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah, da wannan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta mu inda muka ɗauki tsawon lokaci muna tattaunawa da mai girma ministan noma na tarayyar Najeriya, Honorable Alhaji Muhammad Sabo Nanono. Ranka ya daɗe, muna godiya bisa lokaci.
Muna godiya ƙwarai da gaske. To madalla, madalla.
Masu zagaya Najeriya, kayan unhwanin gona ko ina aje a kai, mu kare mutuncin ƙasar ga, mu kare